Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin Taurarin Arewa. A yau za mu ji tsakanin Nura M Inuwa da kuma Naziru Sarkin Waƙa. Wane ne wanda ya fi iya koɗa mutum ko kuma iya waƙe mutum a cikin waƙarsa? Don haka ku biyo mu, mu fara sauraron waƙar Nura M Inuwa yanzu.
Ga kiɗan maza, jiran maza, dutsen fashin tama, dan shi maganin ruma, kushi mai fashe duma, jirgi kafi kinkima, dage sai da lallama, dan gwarza korama, tauraro adon sama, sanyi mai sa a yi zuma, kai ne giyar rama, tukar ka ta kan jima, adam mu gudan zuma, bushiya kafi da kuma, sarki kafi tuhuma, gona ta alkama, jigo na al'umma, baya jijjige kuma, zaki baka handama, kusa da guduma, kar ka ji tsoron takadama, fama gogarma.
To yanzu mun saurari waƙar Nura M Inuwa. Da haka ku biyo mu yanzu mu saurari waƙar Naziru Sarkin Waƙa. Bayan mun saurara, mutane mai alƙalanci tsakaninmu mu ga wanda ya fi burge ka, sai ka comment da sunan shi a ƙasan wannan bidiyon. Kada ku manta ku yi comment, sannan kuma ku yi liking, ku share. Da haka mu je mu saurara mu gani.
Gombe za ni in gano Jalo. Ina tafiya na faɗi in na je Gombe zan ga ɗan Kwambo. Dan Gombe an san shi, sarkin zangon duk kusa maza aiki ne. Ibrahim Fulatanci gashi dai sannu mai ruwan kirki. Jalo na ɗan Kwambo. Tafi dai sannu sannu ɗan fillo. Gombe za ni in gano Jalo. Ina tafiya na faɗi in na je Gombe zan ga ɗan Kwambo. Dan Gombe an san shi, sarkin zangon duk kusa maza aiki ne. Ibrahim Fulatanci gashi dai sannu mai ruwan kirki. Jalo na ɗan Kwambo. Da muna uwar ruwa Gombe ta kuba.
To masu sauraro, mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a cikin wannan shirin namu mai farin jini. Mun gode sosai, ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sabbin abubuwa da suka danganci mawaƙan Arewa, musamman Nura M Inuwa. Mun gode.